Sai muka samu wani abin da ake ce ma blueprint rubutacce. Wannan muka samu sosai, bayani ne da tsarin da aka yi. Sai aka ce tsakanin 16 zuwa 19 ga watan September za a yi operation. Sai aka faɗi blueprint ɗin operation ɗin, za a yi a Zaria ne, kuma za a yi abin da ni ba mu taɓa ganin wannan kalma ba, amma wannan na ganta an rubuta sosai a blueprint ɗin gwamnati. Za a yi abin da suka kira massacre. Kun san massacre? Kisan kiyashi. Za a shekar da jini, wato za a kashe kowa da kowa ne, da mai zanga-zanga da ɗan kallo da mutumin gari. Kuma har suka ce za a tsaya a checkpoint, a don sun yi kuskure a Maiduguri, sun riƙa harba mutane a checkpoint ido ido na gani. Saboda haka wannan karin ba za su yi wannan ba. Za su tsaya a checkpoint ne, sai su kwashe mutane, sai su kai su wani wuri wanda suke son kashewa, sai su kai su wani wuri, sai su yi abin da za su. Sannan kuma za su shiga har garuruwan da ke kewayen Zaria, za su buɗe musu wuta under pretext wannan a cikin cewa ainihin Shi'a sun gudu sun je gari, which means su suna son za su buɗe wuta ta kowane hali kawai akan mutane. Cikin daren jiya sai muka sami labari cewa barikin soja su ma an shirya su akan mutum za a yi wani operation a jiya. To dama akwai wani wata magana da na ji cewa su sojoji an musu jawabi, an gaya musu cewa a goman ƙarshe na watan Ramadan yan Shi'a sun ce wai za a yi juyin mulki, to kuma za a yi ƙoƙari a hambar wannan juyin mulki. To kaga suna shirya kwakwalen soja da cewa za a aika su su kisan kai kenan. To sai jiya cikin dare sai labari ya zo mana, lalle an tara soja, an ce musu cikin daren jiya din za a yi operation. Aka ce musu operation din kamu ne, amma in kamun bai yiwu ba za a yi mataki na gaba. To amma su masu gaya mana labarin sun ce ba san wa za a kama ba, ba san kuma me mataki na gaba din ba. To alahilin dai muna nan dai muna sa ido muna sai labari can cikin dare sai zo mana daga Abuja, wannan kuma amintaccen source ne, cewa operation ɗin nan a gidan da nake kwana za a yi. Kuma abin da suka yi shi shine za su yi bombing din gidan, bombing sosai kan falama, za su jefa bomb su tarwatsa gidan gaba ɗaya. Za a aiko da signal ne daga Abuja. In an aiko da signal cewa ai carrying out operation din, akwai wasu wanda za su taso daga Kaduna, sai su iso su haɗu da na Zaria, sai a wuce wannan aiki na tarwatsa gidana daban. To dama har akwai masu ce to ko daidai wannan lokacin ko zai zan bani a gidan ne, in ce Allah ya sauke. To bom din gidan da ake so a tarwatsa, a tarwatsa, ina ba amfanin in rayu bayan an tarwatsa iyali na? To amma muna da labarin sun ce za su gama da al'amarin Zakzaki zuwa gobe Juma'a za su gama. Mai yiwuwa tun da ba su jiya ba, ko yau da daddare za su. Har ma muna da labari a nan unguwan da nake zaune da ake ce Magyalle su, akwai wasu mutane ɗaiɗaiku da wane da wane da wane, duk cikansu yan ƙungiya ne, lalle sun bar unguwa, kuma an ji ta bakin cewa lalle za a yi kisan kiyashi ne, saboda haka ko kusa da unguwan kar wani ya ji, don za a yi kisa ne. Saboda haka sai bayan an gama kisan za su dawo. Ku masu yunkurin kisa, in dai kisa ne, an kashe mutane waɗanda suka fi ni, saboda haka ba abin mamaki ne ba a kashe ni. In dai kisa ne, an kashe mutane waɗanda suka fi ni, saboda haka ba abin mamaki ne ba a kashe ni. Amma ina ganin babu bukatan ku sa bam ku tarwatsa gidan da nake kwana, domin a gidan nan akwai mahaifiyata yar shekara 88, kun ba ta muku komai ba. Akwai kuma yara ƙanana wanda su ma ba su muku komai ba. Ni ka kashe ni ba wani abu ba ne, kuna iya kashewa. An kashe wanda suka fi ni a wannan zamanin da da. Saboda haka in ma an kashe su ni sunna, amma ba menene naku na kiyayya da za ku yi wannan, musamman kai Umaru Musa Yar'adua, wanda suka sa ka suka ce wai kai ne shugaban ƙasar nan, kuma kake tunanin cewa za ka burge su, yanzu za ka burge Isra'ila da Amerika in ka kashe El-Zakzaky. Sun ɗora ka akan cewa yanzu gashi za ka yi kisan kai don ka sami fuska kila a wurinsu. To sunna za ta maimaita kanta. Na yi burin a ce wanda zai kashe ni ya zama cewa wani wanda baya da rabon lahira, amma kai ni ka ban mamaki, saboda ni ina jin tausayin ka kamar yadda nake jin tausayin yayanka da aka kashe. To amma in haka kaga so shikenan, wallahi alhamdu. Amma dai roƙona shine ka kashe ni ni kadai, ba bukatan kai masaka, ba bukatan kashe mahaifiyata da yayana. Suka yi muka mene? Da kuma makwabta ma suka yi muku mene? Ko kuma wanda za ku yi kisa, kar ku ɗauka za ku samu wani matsayi ne. Ita da'awa ba za ta mutu ba, ba za ka don an kashe ni ba yana nufin wai shikenan da'awa ta mutu ba ne. Insha Allah sai dai ta karɓi, domin ainihin da'awa alhamdulillah ta riga ta shiga zukatan mutane, kuma lalle bindiga ba zai bindige ta ko da ku kun yi abin da kuke cewa za ku yi wai shi kisan kiyashi masaka. A hukumar da take cewa ita ba ruwanta da addini, ko dutse kana iya bauta ma ko itace, furuci suke sosai muraratan, ba ruwansu, ko dutse ko itace kana iya bauta ma. To su ne kuma za su kashe muku waɗansu ma'abota addinin da ba ku so, sai su bar ku ku addini, ma'ana su za su yi muku jihadi addinin ku ya tabbata.
Haka kuke tsammani. Sai mu ce muku, to wannan abin da kuke tunani mafarki ne. Ba zai yiwu ya zamana wai nizamin da ba ruwan shi da Allah, ba ruwan shi da addini, shine zai tabbatar muku da addini ya maishe ku malamai ba. Al'ummar musulmi kuma don su gane, su al'umma suna iya ganewa. In ka ji wani mutum yana da'awa yana cewa a kashe musulmi, sawa'un musulmin nan ko mai ra'ayinsa, ko ya ce masa dan tatsine ne, ko ya ce masa dan Kala Kato, ko ya ce masa dan Boko Haram, ko ya ce masa dan ɗariƙa, ko ya ce masa dan Shi'a, ko ya ce masa dan menene, in dai ya ce a kashe musulmi ne mai shaidawa da la ilaha illallah Muhammad rasulullah, to wallahi thumma tallahi Yahudawa yake ma aiki, kuma maƙiyinka ne kai in kai imani la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ko mai ra'ayinka mutum, ko mai ra'ayinsa, al'adinin musulunci akalla dai musulmi ne. To yaushe kai zaka nemi wanda ba ruwan shi da addini, bai san addini ba, shine zai maka jihadi addinin kai kafu? Ballantana in dai musulunci ne kake da gaske, to ya kamata ka ji tausayin wanda kake ganin bai gane gaskiya bane. In kai kana kan gaskiya ne, ka kira shi da tausayi domin ya gane, don shine sunnan na farko. Gaskiyan magana ita ce, ni abin alfahari ne ya zama an kashe ni ne akan abin da nake. Abin alfahari ne dama ko ba a kashe ni ba, yau shekara 30 kana ta da'awa abu ɗaya, kuma ana ta yunkurin a kashe ka, san baka kasu ba, kuma har da'awa ya ta kafu daram, kun bayar da za a yi da ita. Ko mun tsaye mutum dole sai da'awar nan ta haɓaka, ta tabbata. Kuma ba mu tsammanin za ta tabbata muna nan ne, amma dai za ta yi ta tabbata. Saboda haka idan wannan ne ya zama ya maku, sai mu ce to shikenan, amma dai ba kar ku ɗauka mu za mu koge zau. In ma yau da daddare ne kuke so ku zo, ko ma wani dare ne, to ina nan a gida. Amma dai kamar yadda nake roƙon ku, in kun ji roƙon shine ba bukatan ku kashe mahaifiyata da 'ya'yana da iyalina. Yawa, ni kawai ku zo shikenan, dai da kuke buƙata sai ku yi abin da za ku yi, insha Allah.